Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.
To, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala nabiyil karim. Wala hawla wala quwwata illa billah. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan tambaya da ka mini za a ansa ta ne ba da miyan baki na ba. Zan ansa ta ne a madadin Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa. Abin da yasa zan ansa ta a madadin shi, shi kanshi kashin kanshi ya nemi in hito a madadin shi jeho ni ma wata tawa tambaya kamar daga jeho ma. Wato a ita gwamnati jagora gare ta, sannan tsari gare ta, ta sha bamban da shagona ne ko kamfani na ne. Idan aka ce kai Dr. Anas kai ne jagoran gwamnati, komi ƙarfin mulkin ka baka iya hidda kuɗin gwamnati ka ban ko ka ba kanka, sai an bi wasu ƙa'idodi da suna aka bi a hitar da kuɗin gwamnati, ko a yi ma hidima, ko ni in za ka taimako na a mai hidima, amma ta wuce mutum guda da mutum guda in dai kuɗin gwamnati ne. Kuma abu ne wanda yake sananne gare ka, sananne da ga duk wanda ya ilimi kuma ya san abin da aka ce ma gwamnati. Idan gwamnati shi na da lura ko ciki ne ka ciwo za a sayi paracetamol, in dai ya yarda da kuɗin gwamnati za a sayan su.
To sai an bi ka'ida.
To akwai waɗanda sai sun shigo ciki, sai wani ya shigo, sai wani ya shigo, sai wani ya shigo, sannan a sayi mai paracetamol, sannan ya sha, sannan ya samu sauƙi. Misali nake baka. So abinda shi sanata yake roƙo, don roƙo ne ya kai, saboda akwai mutanen da suke da mutunci yanzu, suna da mutunci yanzu, sun shigo cikin maganar. A da can ana wannan magana waɗansu mutane ne wanda al'umma ba za su dibe su da wata ƙimar da magana su take da daraja ba, domin bakin girman magana ya danganci bakin girman wanda zai faɗinta. So idan ka samu wani wanda a cikin al'umma bai da irin wannan darajar, don ya ɓace ka bai kamata ka rama ba, domin darajar ka tashi ba ɗaya bace. So amma yanzu an fara samun mutanen da suna da wata ƴar ƙima da darajar da ake kallon su da ita, su ma sun fara furta wannan magana. Sai distinguished senator yake roƙon don Allah jagoran tahiyar nan, jagoran gwamnati wanda shi ya sai na gidan nan kamar waɗanda sun ce, to yana roƙon shi don Allah ya hito ya ma duniya bayanin cewa lallai ya sai mashi gida a nan cikin garin Gusau. Domin shi ya ce gidan nan da an sai shi to ba zo aka gwada mai shi ba, ba a bashi makulli ba, bai ko ji labari ba. Kuma gidan da aka gare garin Gusau gida guda ne wanda ya saye ga iyalan marigayi Alhaji Sarkin Noma, kuma shi sai a bini draft ya yi biya su, shaidu suna nan, masu gidan nan suna nan, babu wanda ya mutu. So alhamdulillahi shi mai daraja gwamna ya ƙirƙiri wani abu a cikin jihar Zamfara wanda waɗansu gwamnoni da suka gabace shi ba su taɓa yi ne ba. So da shi da sun sanata yana neman wanda ke da hannu, wanda ya ci ya sai mai gidan nan, to don Allah ya taho shi rantse gaban al'umma da alƙur'ani cewa ya rantse da Allah shi ya sema da sungu sanata gida a wuri kaza, kuma akan naira kaza, kuma ga hannun su wani. In dai wani gida ne da aka gare shi, to dan an kai ne wannan ya alƙawarin wallahi zai ba Malam Ahmad Umar Kano makullin gida a mayan wanda ya sai shi, kuma shi mai da shi cikin dukiyar al'umma ta jihar Zamfara. Shi alƙawarin da yi, kuma ni a madadin shi ni zan kai wa Malam Ahmad Umar Kano ma makullin gida. Za ka tura wakilin ka shi ɗauki hoto da bidiyo da komi, gashi na ba Malam Ahmad Umar Kano makullin gida, a jira wanda ya sai gidan nan shi rantse da Allah shi ya sai mai gida, in shi ya sai shi. Shi kuma to ya mai da Allah a mai ma al'umma da dukiyarta.
Yanzu kun tsayo ga wannan.
A kai kuma shi ana cikin wannan yanayi na tsaro, na 'yan gudun hijira, na yunwa da talauci da mutane mu suke fama da shi, sannan a ce an ɗebi maƙudan kuɗi an sai ma wani gida.
Wannan ba abun da hankali ka iya ɗauka ba ne. So ya kamata da wanda ya aikata aikin, da wanda an kawa aikin, ma'ana wanda sai gidan da wanda an ka sai ma, to duka ya kamata al'umma su taru su maka su kotu. Duk babu dalilin ake kai su kotu. Yanzu misali ga mutane nan, kana kai ne kana gani halin da mutane suke ciki, ba ɓoye ke gare ka kuma ba ɓoye ga duk wanda a jihar Zamfara ba. Sannan a ce an ɗebi maƙudan kuɗi na al'umma an sai ma wani mutum gida, wannan ai musulunci ba zai bi da wannan. Illa mu abin da muke cewa Ma jira su cika wanga sharaɗi namu, mu kuma gida za mu mai a mima al'umma inda duke su ce an ka ɗiba an ka sai masana'anta Kabiru Garba Marafa gida.
Jira su cika wanga sharaɗi na. Malam
Amma da ƙarshe kira na.
To.
Ni da kai da ire-irenmu da sauran al'umma, duk wanda zai faɗin magana ka koya manci ana rubuta ta. Sannan wallahi sai an mai hisabin ta gobe. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi magana, yake tambayar sahabbai, kun san wanda aka ce muflis, wanda an kawo waso su mai dukiyar shi, da suka ce a mu cikin wanda muflis shine wanda bai da kwabo, bai da dinari, bai da komai, bai da dirhami, bai da dinari, bai da kusisi. Ce ba shi ba ne. Wanda an muflis shine wanda tashi alkiyama ya zo da ayyukan ƙwarai karɓaɓɓu nagartattu, ya zo ma Allah da su kuma Allah ya karɓe su. Amma ko da za a zo ya ci mutuncin wanga, ya ci dukiyar wanga, ya zage wanga, ya ma wannan kazafi, sai a ɗebo a biya, a ɗebo a biya, a ɗebo har sai komai ya ƙare, suna ɗebo zunubansu a kewa mai a kai shuta. So da haka mu hattara da bakunan. Siyasa ba wani abu ba ne na ƙazanta, mutane ne suna ƙazantar da ita. Amma abu ne mai tsafta. Ka karance ta, na karance ta, ka san abin da ita, na san abin da ita. So ba inda sabo ne, to tun farko malamai za su ce a wannan abu ka sabo ne, kowa ya bari. So ya kamata mutum ya sani a cikin hanyar shi ta biɗa abinci, don ɗaya shi na neman abinci, kada ya shi zubar ma kai ne da mutunci, ya zubar da mutuncin iyalin shi, wataƙila ma da sarakai ya auro da gare su ko sun aura da gare shi, don mutuncin shi ya gama zubewa, wani don ɗaya neman abin da zai ci. Kuma shi ya san ƙarya ta zai faɗi, kuma al'umma ta san ƙarya ce zai faɗi, kuma ya yarda ɗin duk mutuncin da zai zubarwa. Ai ya kamata in ma bai raga maka ne, to shi raga ma 'ya'yan shi. Bai kamata mutum ya cikin al'umma ana kallon ai uban kuma makareci ba. Kai, wannan abu akwai zubar da mutunci. Ko su bikin kamar makareci ne, na jiya ma na je shiga rediyo ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Ina ganin akwai wulakanci ga wannan abu. So ko babu lahira ɗaya duniya ɗaya, ai kuma duniya ba mai son ta. So wannan shine nawa sako wanda nake tahi da shi a wannan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.